Ƙasashen AES sun yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa su ma sun tashi sun yi magana a dangane da taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a yau, wanda ya tabbata da cewa a Firaministan ƙasar Nijar shi ma ya tashi ya yi jawabi, haka zalika na ƙasar ta ita kanta a Mali ya tashi ya yi bayani, sannan kuma na Burkina Faso sun tashi sun yi bayani a matsayin su na ƙungiya ɗaya, wato dai a Afirka, wanda suke gabaki ɗayan sojawa wanda suka haɗa kansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kowanne ya yi magana a dangane da abin da ya shafi ƙasarsa a gaban duniya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin jawaban nasu, masu mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakikanin gaskiya, dukkanin wakilan waɗanda aka wakilta a cikin ƙungiyoyin na AES, wato dai ministan ƙasar Mali da kuma ministan ƙasar Burkina Faso da ministan ƙasar Nijar, su dukansu sun tashi sun jawabai yayin da suke ƙara nuna muhimmancin ƙungiyarsu yanzu da suka buɗe sabuwa. Sun ce an nuna masu kyama haɗe da tsana a dangane da yanayin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana ƙasar Nijar magana a wancan lokaci, wanda a lokacin da ta yi juyin mulki aka nuna cewa ba a tare da irin ƙudurinta. Amma a daidai wannan lokaci an lalubo ƙasar Nijar ɗin domin a ci gaba da tafiya da ita, sannan kuma da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ba komai ne ya kawo wa'annan ƙasashe ci gaba ba sai bayan yadda suka ga ana kyamar 'yar uwarsu ƙasarsu ta Nijar. Sannan kuma su kuma suka yanke hukunci da kuma shawarar yadda za a yi su zo su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Nan take kuwa suka yanke wannan hukunci suka zama ƙungiyar AES, wato dai ƙungiya guda ɗaya a cikin ƙasar Afirka wacce take da ƙasashe guda uku. Lalle babu shakka su sun gina wannan ƙungiya ne ba don komai ba sai don ci gaban gwamnatocinsu na mulkin sojuna, wanda ya kasance ƙasar Mali tana da shi kansa soja wanda yake wakiltar ta, wato dai Assimi Goita, sannan kuma ƙasar Burkina Faso tana da shugaban ƙasa soja shi kansa a General Ibrahim Traore, da kuma muna da Abdulrahman Tchiani a cikin ƙasar Nijar. Gabaki ɗayan sojawa ne. Haka zalika su dukansu sun tura wakilai zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya a zaman da tuni tattaunawa na gaggawa, wanda kuma kowa ya faɗi albarkacin bakinsa a yau ɗin nan. Sai dai kuma sun bayyana irin ci gaban da suka samu a cikin ƙasashensu na dangane da haɗewarsu da suka yi a matsayin ƙungiya ɗaya ta AES tare da fitarsu daga ƙungiyar ta ECOWAS. To masu mu na yau da kullum dai wannan su ne jawaban da kuma irin abubuwan da suka bayyana. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.